Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Raddi tare da koya karatu da ilimi zuwa ga Anas Taufik Ghana da shi da abokinsa, ko in ce abokanansa, akan haramta yin kabbarorin nan guda uku da ake yi daga 1 ga sallah zuwa 3 da sallah, zuwa 3 ga sallah da ake yi, wanda za ga ana haɗuwa a yi shi a masallaci duk bayan sallar kamsus salawati ana wannan kabbarorin, wanda liman zai ja su kuma mamu za su ma za su dinga bin sa, wanda suka fito suka bayyana cewa wannan abin bid'a ne, ba bid'a ne, ba shi da asali a cikin addinin musulunci. To insha Allahu da shi Anas Taufik Ghana Izala da abokansa da sauran Wahabiyawa Salafa 'yan Izala waɗanda suke cewa wannan abun ba daidai ba ne, bid'a ne. To insha Allahu yanzu ɗaya daga cikin matasan malamai ya fito zai nuna, zai koya musu karatu, ya nuna musu yacce abin ya ɗauko asali a cikin hadisi cikin Sahihul Bukhari. Insha Allahu ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don warware wannan bayani da ake ɗaura mutane a kai ake cewa bid'a ne su daina, bayan su mutanen da suke cewa su a daina ɗin su ne suke aikata bid'a, amma abin yana da asali. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun kasance suna yi. Insha Allahu ku biyo mu yanzu a ji ruwan hujjoji, a yi sauraro da kallo lafiya.
Ake yin wannan kabarbari bayan Allah, saboda sau tari yanayin da muke yi wa kabarbari nan bid'a ce, ya saba da sunnan manzon Allah. Liman ke yi ne a ansa ko a'a mamu gaba ɗaya bayan liman yayi assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai mu gama baki muna Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ko liman zai yi muna ansawa, liman yayi ana ansawa bid'a ne bayan Allah. Sannan kuma hada baki ana yi bid'a ne, saboda bayan Allah a hada baki ana zikiri kamar da 'yan bid'a ke yi bayan kowane sallar maghrib ba shi da asali cikin addinin musulunci, bid'a ce bayan Allah. Ya ake wannan kabarbari? Inda ake yin wannan kabarbari bayan liman ya sallame assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ai mun saba lokacin da liman ya yi sallama, wannan addu'o'i da muke bayan sallah ai ba muna gama baki ba ne mai ko kai kana naka, ni ina nawa, wane yayi nashi, wal Allah wani ya gama sannan ni in gama, ko ba haka ba? Haka ake kabbaran bayan Allah. Liman
Bismillah, wassalatu wassalamu ala maulana rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan godiya zuwa ga Allah da salati da sallama bisa shugaban mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da dukkan musulmai har zuwa ranar tashi alkiyama. To alhamdulillah, al'umma da suke kallon mu a daidai wannan lokaci da wayanda suke sauraron mu, kaman kanda ba da jimawa ba kuka saurari wani bidiyo wadda wani samari yake akan mimbarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma'ana yake idar da hutuba na Juma'a, ya riya cewa abin da shari'a ya ba mu dama cewa za mu iya yi a cikin wayannan kwanuka da suka shuɗe, su ne kwanuka da ake masa take ayyamu tashrik, cewa aqiba kulli salati maktuba, bayan kowane sallah farilla an shar'anta a ringa kabarbari Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. To shine wannan samari akan wannan mimbari mai tsada ya riya wani zance wanda yake ba haka yake a cikin shari'a ba. Abinda ya kai mu zuwa ga yin wannan bidiyo kenan, sabida cewa yayi wai kabbaran dai an shar'anta, amma kan da ake yin sannan bid'a ne. Sai yayi wani zance wanda yake gaskiya, ina tare da ƙarancin shekaru, amma da na tashi na ga manya-manyan malumma A garin ga da wayansu garuruwa da muka dan zamna, maganan san ya saba ma ayyuka na malumma gagga masana addinin Musulunci wayanda ake dogaro da su a cikin karantarwar Musulunci. Cewa yayi in an kare sallan nan liman yayi kabbara mamu su amsa bid'a ne. Ya biyunta cewa mamu karan kansu su hada baki su kuma su yi, shi ma bid'a ne. To kaga maganan shinga gaskiya hakikanin zance shi maganan shinga ne bid'a, ba ainihin abin da al'umman musulmai suka tashi suka ga ake yi kuma suke yi shine bid'a ba. Shi karan kansa maganan da yayin shine bid'a. Abinda yasa muka fada cewa maganansa shine bid'a, saboda yana nan a cikin shiryarwa na as-salafu salih, magabata na farko, abinda suke yi kenan. Wani ɗaya yana iya yi su amsa bayan shi, ko kuwa su karan kansu su gama baki su yi, duk baki yana cikin shiriya na as-salafu salih. Idan an ce as-salafu salih, magabata na farko kama daga sahabai wanda su ne shugabanni na Ahlus sunnati wal jama'a. To amma lamari ya kai ya kawo yanzu zamani zaka ga wayansu sun sa tufa wai suna kiran mutane zuwa ga sunnan annabi Muhammadu, alhali kuwa suna hana mutane daga barin sunna na annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice ba zan bar ainihin magana na yayi yawa ba. Abin da yasa na ce shi maganan shi ne bid'a, in kuwa ya ce wai ainihin abin da shi ya fari cewa shi ne bid'an nan, to zan tabbatar masa ma'ana Sayyidina Umar radiyallahu anhu khalifa na biyu na annabi shi ma dan bid'a ne. Sa'annan kuma Umar bin Abdul Aziz shi ma dan bid'a ne. Kai sahabai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma ɗan bid'a ne ko? To don haka nake kira don Allah mu yi ƙoƙari jama'a, idan abu baka sani ba don Allah in an tambaye ka ko kuwa a'a, kaka bi don haushin wasu ka je ka faɗi abin da yake gobe kiyauma in an tambaye ka ka rasa ba da jawabi saboda rashin sani. A taƙaice ba zan yi muku surutu da yawa ba, da na ce maganansa ne bid'a, to saboda haka zan nuna muku masdari abin da yasa na ce maganan shi ne bid'a. Nan ga kusa mu je mu duba a cikin Sahihul Imam Al-Bukhari rahimahullah, a cikin Kitabul Idain, babu at-takbir ayyama Mina. Zaka ga labarai musamman na Sayyidina Umar radiyallahu anhu, sa'annan kuma da ainihin sahabai wanda suke yi a cikin masallaci tare da mata. Karin jaku da dogon surutu, a taƙaice ga Sahihu al-Imam Bukhari radiyallahu anhu, ga Sahihul Bukhari. Idan mun duba a cikin babu takbir ayyama Mina wa idha gada ila Arafa, a taƙaice ga abin da al-Imam al-Bukhari ya kawo, ya ce wa kana Umaru radiyallahu anhu yukabbiru fi qubbatihi bi Mina fayasma'uhu ahlul masjidi fayukabbiruna wa yukabbiru ahlul aswaqi hatta tartajja Mina takbiran. Jama'a a taƙaice akwai maganganu da yawa, amma gashi abin da ya faɗi cikin Hausa shine wai Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kasance yana kabbara a cikin hemansa, a cikin tenti da aka kafa masa daga Mina. In Sayyidina Umar yayi kabbaran nan, fa yasma'uhu ahlul masjid, she mutane da suke cikin masallaci su ji, fa yukabbirun, su ma she su yi kabbara, wa yukabbiru ahlul aswaqi hatta tartajja Mina takbiran, wai har mutanen da suke cikin kasuwanni su ma su yi kabbara. In suka yi kabbaran nan, hatta tartajja Mina takbiran, har Mina inda ake nan to har ya girgiza saboda sananin takbiri da suka yi. To a taƙaice mahallin shahidin mu a nan shine hatta tartajja Mina takbiran, har Mina ta yi ta kada, ma'ana ta yi motsi saboda mai girman takbiri da suka yi. To a nan za mu tambaya don Allah, don Allah, idan Mina ya girgiza, shin daga muryansu ne zai bari Minan ya yi girgiza, ko kuwa an kowa ya yi shi a cikin zuciyar shi, kamar kan da shi wannan malami ya faɗa? Mu ci gaba da zance Sayyidina Umar, mu ji abin da yake cewa. Shi ya ce wa kana Ibn Umar Yukabbiru bi Mina tilka al-ayyam wa khalfa as-salawat wa ala firashihi wa fi fustatihi wa majlisihi, har ya kai inda yake cewa wai wa kanat Maimunatu tukabbiru yawman nahari wa kunna nisa'u yukabbirna khalfa Abana bin Uthmana wa Umara bin Abdul Aziz layali at-tashriqi ma'a ar-rijali fil masjid. To inda maganan ya saya kenan. A takeice abin da al-Imam al-Bukhari ya ce shi ne Sayyida Maimuna bintul Harith, matan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, ta kasance tana kabbara ranar layya. To mata kuma sun kasance suna kabbara bayan Aban bin Usman, bayan kuma Umar bin Abdul Aziz, darrai na kwanukan yayyane tare da maza kuma a cikin masallaci. To don Allah wannan su ne as-salafus salih. In kai ka ce bid'a ne, su ma wannan 'yan bid'a ne ko kuwa ba haka ba ne? Idan muna son mu fahimci maganan ga da al-Imam Bukhari ya zo da shi, wanda shine sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu fahimce shi gaskiya, to mu koma a cikin sharhi na wannan littafi Sahihul Imam Al-Bukhari, wanda shine afdalu sharhin kaman kan da maluma suke mana bayani na al-Imam Al-Bukhari, shine Fathul Bari na Al-Hafiz Al-Allama Ibn Hajar Al-Asqalani. Gashi nan mun duba sharhin da ya zo yana yi mana bayani, inda al-Imam Bukhari ya ce wai hatta tartajja Mina takbiran, har Mina ta girgiza saboda sananin girma da kuma karan takbiri da suke yi. Ibn Hajar al-Asqalani shi ya ce wahiya mubalaghatun fi ijtima'i rafi al-aswat. To wannan zance da Imam Bukhari ya faɗi, Ibn Hajar al-Asqalani ya ce wannan kai matuka ne a cikin haduwan daga murya da suke yi. Ma'ana kaga ashe suna daga murya har muryan yayi kara har Mina ta girgiza. To bayan Allah, al'umma na Annabi, wayannan su ne ahlus sunna na gaske. Don haka shi maganan shi da yin nan shine bid'a, ba abin da muka tashi muka ga iyaye da malumma. Kai, barin ba ku labari, shi karan kanshi mai maganan ga malumman da suka gabace shi suka yi kira akan da'awa da yake yin nan, su karan kansu kan wannan abin da ake yi yanzu shi ya zo ya ce bid'an nan suka yi wa har suka mutu. Don haka da yau za su tashi su ga wannan samari yana irin wanga da'awa, sun ce masa shi dan bid'a ne, saboda yanzu shi ya fara. Gashi nan a cikin Sahihul Bukhari, ga sharhi kuma Fathul Bari, Ibn Hajar al-Asqalani ya ce wai wannan kai matuka ne a cikin haduwan daga murya da ake yi. To ya kai zaka zo ka ce a wai kowa ya yi shi a cikin zuciyar shi, kowa ya yi nashi kuma a cikin zuciya, kar a daga murya? Bawan Allah, don Allah mu yi ƙoƙari. In baka sani ba, ka kwatar da hankalinka, ba wanda ya tilasta ka dole sai kai wannan magana. Har ya kai yana son ya alakanta wannan da wazifa da ake yi a bayan magaruba. Kaga wannan duba ke da haushin wasu, kar ya kai ka zuwa ga farin abin da gobe an kiyoma an tambaye ka ka rasa ba da jawabi. Bawan Allah, arafta shay'an wa ghabat anka ashiya'u. Don haka takaitaccen sako ne muke aikawa zuwa ga wannan samari, don Allah kar a doki da'awa na sunna ana batar da mutane, ana kirkiro bid'a indirect, amma kuma ana ganin cewa wasu ne yan bid'a. Allah ya sa mun dace, Allah ya tabbatar da alkhairi baki ɗaya, Allah ya ganar da mu hakikanin sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ruwan hujjoji kenan aka saurara a cikin Sahihul Bukhari da littafin Fathul Bari, wanda matashin malamin ya fito ya ba wa Wahabiyawa, Salafawa, 'yan Izala amsa, musamman su Anas Tofik Ghana da shi abokinsa, a game da yacce suke ƙoƙarin su hana mutane yin wannan kabarbari, inda suka ce lallai sai dai kowa ya nasa kuma yi a zuciyarsa. To abin gashi ta tabbata, asiri ya tonu, ta tabbata ba haka ba ne ba. Su Sayyidina Umar da kuma wasu daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an rawaito suna yi. Wannan abin yana da asali kamar yacce aka ji wannan matashin malami ya fito ya bayyana gaskiya. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya kuma ya ba mu ikon binta.
A kasance da mu a wannan tashar ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da mutane kai a cikin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.